أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, ina yi mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wancan area suna da matsala. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar da muhadarori a wannan masallaci na Juma'a, ko babban masallacin Juma'a na Ahli Sunna wal Jama'a na wannan gari na Makera, a cikin wannan jiha tamu ta Naija, a cikin wannan local government na Mashegu. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu daidai wannan lokaci. Yau Juma'a, 11 ga watan Ramadan ko? Hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1442, ya zama 23 ga watan huɗu, miladiyar Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam shekara 2022 ko da ɗaya ne shi da ɗaya. Gashi Allah ya sake zaunar da mu a daidai wannan lokaci domin ci gaba da darussa da muke gabatarwa. Muna fata Allah ya sa albarka, ya muna jagora. Jiya mun yi alkawalin cewa insha Allahu za mu tattauna ne yau game da muhimmancin addu'a a cikin addinin Musulunci. Za mu tattauna da ku ne yau game da muhimmancin addu'a a cikin addinin Musulunci. Ina fata Allah ya ba mu lokaci, ya ba mu aron lokacinsa, kuma ya tsarkake harshen mu game da faɗin abin da za mu faɗa, ya kuma sa albarka a ciki. Addu'a wajibi ce ga kowane musulmi ya iya kuma ya koya. In bai iya ba ya koya, in ya iya ya ci gaba. Domin Allah Madaukakin Sarki ya yi umarni ga musulmi su kasance masu addu'a, masu roƙonsa. Allah Madaukakin Sarki ya yi irin wannan magana, misali maganan farko a cikin Suratul Ghafir. Allah ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah Madaukakin Sarki ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni in karɓa maku. Allah Madaukakin Sarki ya ce ku roƙe ni in karɓa maku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, waɗanda ke girman kai game da roƙona, sayadkhuluna jahannama dakhirina, za a shigar da su ta jahannama a wulakance ranar tashin alkiyama. Kenan wanda baya yin addu'a, Allah yana fushi da shi game da zuwa cikin hadisi. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a huwal ibada. Abin da ke sa abin da Allah ya hukunta ma ya fasa yin shi, wato in ban da addu'a. Allah ya hukunta ma zai yi maka kaza, amma ka roƙe shi sai ya fasa. Babu abin da ke wa ɗan adam wannan in ba addu'a ba. Shi yasa annabawan Allah za ka samu, wato duk sanda wani abu ya taso, babban aikin su shine su matsa da addu'a, su yi ta roƙon Allah. Misali, mu ɗauki Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Annabi Zakariya yana aure da matarsa.
Matan nan tsakanin shi da ita an zauna tsawon shekaru. An ce wato matan ta kai wajen shekara 90 ba ta haihu ba. Mijin ma ya kai shekara 100 da wani abu, shi ma bai samu haihuwa ba. Da shi da ita ana nan zaune. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya kaddarta aka samu Maryam. Maryam an same ta ne a hannun, wato diya ce ga wani mutum da ake ce ma Imrana, mahaifiyarta Hannatu. Amma abin da yake faruwa, Annabi Zakariya shine ya riƙe Maryam, kamar yadda Qur'ani ya ba mu labari. A abin nan, mai sunan shi, Imrana, ya zauna tare da mahaifiyar Maryam, an ɗibi lokaci babu haihuwa. Ana nan zaune, ana nan zaune, wannan matar Imrana, Allah ya ƙara mishi yadda, tana zaune ƙofar gida sai ta ga tsuntsuwa ta yi gije, ta yi ƙwayaƙwai, ta yi ‘ya'ya, tana ba ‘ya'yanta abinci. Abin ya ba ta sha'awa. Ta ce, "Ya Ubangiji, kar ka kashe ni ban samu haihuwa ba." Lokacin da ta yi wannan addu'a, da suka kwanta da mai gida, Allah ya sa aka samu ciki. Mai gidan bai daɗe ba kuma sai Allah ya karɓi ransa. Mai gidan ya rasu, amma ya bar uwar da ciki. Ga uwa da ciki, ga mai gida ya rasu. Allah ta'ala cikin ikon sai ya kaddarta maman ta yi ta addu'a. Ƙur'ani zai gaya mana labarin addu'ar. Matan ta zauna tana ta roƙon Allah madaukakin sarki. Cikin addu'a tana cewa, "Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara."
رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك سميع الدعاء.
Ta ce, "Ya Ubangiji, abin da ke cikin cikin nan nawa na bashi ‘yantacce zuwa gare ka. Ya Ubangiji, na aje shi matsayin da uba ne yake, ko menene, namiji ne ko mace." To tana cikin wannan addu'a, Allah ya kaddara cikin ikonsa sai aka haihu. Me aka samu? Lokacin da aka haihu sai ta haifi mace. Falamma wada'atha qalat.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Allah ya ce falamma wada'atha, lokacin da Hannatu ta haifi wannan yarinya, yanzu matan nan ta haihu, uba ya riga ya rasu kafin haihuwa. Matan nan ta samu diyarta suna Maryam. Ma'anan Maryam ita ce, wato ma'ananta shine boyar Allah, Imrananci ne. Wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika, tace, "Ya Ubangiji, ina nema ma wannan yarinya tsari daga wajenka, wa zurriyataha, da zuriyar da yarinyar nan za ta samu a wannan duniya. Ina yi masu addu'a, ya Ubangiji, ka tsare su ga shaidan jefaffe. Wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim." Wannan lokacin shi Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ɗalibi ne ga Imrana. Imrana ba annabi ba ne, amma Annabi Zakariya annabin Allah ne. Ikon Allah, suna nan yanzu an haifi yarinyar nan, tana hannun mahaifiyarta. Mahaifiyar nan ta yi ta ƙoƙarin kulawa da yarinyar nan, ta ɗan fara ƙwari, ta gama shan nono. To yanzu wane ne zai riƙe yarinyar nan wanda zai kula da ita ba za ta lalace ba? Saboda 'ya'ya mata suna buƙatan kulawa. Wa zai sa musu ido? Wa zai kula da su kar a bata tarbiyya? A lokaci guda ɗaliban wannan bawan Allah Imrana suka taso, kowa ya ce shi za a ba, kowa ya ce shi za a ba diyar malam ya riƙe. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam shi ma yana cikin waɗanda ke takara. Aka ce abin da ya kamata a je bakin ruwa, ƙoramar Urdun. In an je bakin ruwa, alƙalamin da suke rubutu da shi, kowa ya kaɗa nashi, a roƙi Allah, wanda Allah ya karɓi nashi, ya karɓi cewa shi zai riƙe wannan yarinya, Allah ya gwada musu aya. Aka je bakin ruwa, aka yi rubuce-rubuce, wato aka jefa alƙalumma. Duk wanda ya jefa nashi sai ruwa ya wuce da nashi, duk wanda ya jefa nashi sai ruwa ya wuce da nashi. Annabi Zakariya yana kaɗa nashi alƙalami, sai ruwa ya tsaya da shi, bai wuce ba. Suka ce, "Mun yadda kai ne Allah ya sa ka yi ka kula da wannan yarinya." Yasa Allah ya ce wa kaffalaha Zakariya. Annabi Zakariya ya ci gaba da kula da wannan yarinya.
Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Annabi Zakariya yana kulawa da Maryam, yanzu amana ce gare shi, boya ce, wato abin nan mareniya ce. Amma abin mamaki, kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, duk sanda Annabi Zakariya ya shiga ɗaki ko inda Maryam take, gidan da ya yi mata ko wurin da ya yi mata a cikin masallaci, waje da inda hariska, sai ya samu wani abinci an kawo wanda ba shi ya kawo ba. Ya yi mata ɗaki a can ƙolo saman masallaci saboda kada gayu su gane ta. Duk sanda ya zo sai ya cin mata da wani abinci, sai ya tambaye ta, Maryam, ina yake samun wannan abincin? Ta ce huwa min indillah, wannan abinci daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azurta wanda ya so ba da hisabi ba, ba da bincike ba. Wannan abun yayi matuƙar burge Annabi Zakariya, shi yasa Allah ya ce hunalika da'a.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Mala'ika.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Allah ya maka albarka. Allah ya ce hunalika da a Zakariya rabba. Wanga abin da Zakariya ya gani sai ya burge shi, sai ya dawo ya kama addu'a. Cikin addu'ar da yake cewa rabbi habli min ladunka zurriyatan ɗayyiba, ya Allah ka bani zuriya daga wajenka, kuma zuriyan ka bani mai tsalki wadda ba ta da datti, wadda babu sata ciki, babu zinace zinace, babu fashi da makami, babu gutsurtsoma, babu ɓanna, zuriya da kowa yana sha'awanta, Allah ka bani. Abinda Zakariya ya ta yi kenan, rabbi habli min ladunka zurriyatan innaka sami'ud du'a, na san Allah kai mai karɓan addu'a ne. Yana cikin wannan addu'a fanadatul mala'ikatu, sai mala'ika ya kira shi, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana sallah a masallaci, anna Allah yubashshiruka bi Yahya, Allah ya ce zai baka ɗa, matarka bata samu ciki ba, shekarar ta 90 bata haihu ba, babu cikin, amma Allah ya ce a gaya ma za ta samu ciki, za ta samu cikin ɗa namiji, ɗan sunan shi Yahaya kafin a haihe shi. Wa ya samu ɗan suna? Ba a ma samu cikin ba fa. Allah ya ce a gaya mai matar za ta samu ciki, kuma ɗan da za a samu namiji ne, kuma namijin suna na Yahaya. Kuma Allah madaukakin sarki ma wani guri sai da ya ce ba a taɓa samun ɗa da mai suna Yahaya ba tun farkon duniya, sai yanzu ɗanka ne na farko mai suna Yahaya. Inna Allah yubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Wani wuri ko Ubangiji ta'ala ya ce inna Allah yubashshiruka bi, wato yubashshiruka bi Yahaya musaddiqan bi kalimatin min Allah. Wannan ɗa mai gaskantawa ne da maganan Allah, wa sayyidan, shugaba ne, wa hasuran, mai kamun kai ne, wa nabiyan, kuma annabin Allah ne, kuma minas salihin, yana cikin mutanen kirki. Annabi Zakariya sai da ya roƙi Allah ya gwada mai ya za a iya gane, tunda mace shekara 90 ai ta tsufa, miji shekara 120 ai ya tsufa. Amma Allah ya yi fanalbitin ɗin mahaifan, aka kunsa cikin, aka haifi ɗaya Haya alaihi salatu wassalam. Ina so ku gane muhimmancin addu'a. Shekara wato 90 a ce mace ta samu ciki, wannan ai in ba addu'a ba sai dai wani ikon Allah, wallahi sai dai addu'a. Allah ka gafarta mana. Kesa wani guri Allah ta'ala ya ce izna da rabbahu nida'an khafiyya.
إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Wa inni khiftu
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا.
وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
To me za a yi?
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Waj'alhu Ku duba wannan bawan Allah, addu'a yake ta yi. Allah ta'ala ya ce iznada rabbahu nida'an khafiya. Lokacin da Annabi Zakariya ya fara addu'a, addu'a ɓoye, zai zauna ɗaki shi kadai ko a masallaci ya ci gaba da addu'a, ba wanda ya san me yake cewa sai Allah. Allah ne ya ba mu labarin me yake cewa. Ƙala rabbi inni wa hana al'azamu minni, ya ce ya Ubangiji, ƙashina ya tsufa. Rabbi inni wa hana al'azamu minni, ya Ubangiji, ƙashina ya tsufa. Washta alar ra'su shaiba, kaina ya cika da hurhura. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, amma na san ba zan yi rashin arziki ba in na roƙe ka ya Ubangiji, na san ba zan yi rashin arziki ba. Allah ya sa kuna fahimta na. Yanzu ku duba abin da yake cewa, kashin shi ya tsufa, kashin shi ya gaji, ya tsufa kenan ko? Washta alar ra'su shaiba, kaina ya cika da hurhura. Abin da yake cewa kenan, ya Ubangiji, kaina ya cika da hurhura, amma na san ba zan yi rashin arziki ba in na roƙe ka, na san ba za ka bar ni haka nan ba. Wa inni khiftul mawaliya, ina jin tsoron baya, ina jin tsoron masu maye min gurbin baya na, min wara'i. Wa kanat imra'ati aqira, matata bakarariya ce, bata taba haihuwa ba ya Ubangiji. Fa habli min ladunka waliya, Allah ka bani wanda zai maye min gurbi ya tsaya min bayana ya Ubangiji. Ya rusuni, wanda zai gade ni, wa ya rusu min ali Yaquba, ya gadi iyalan gidan Annabi Yaquba. Waj'alhu rabbi radiya, kuma Allah ka sa dan da zaka bani ya zama yardadde, ka amince da shi ya Ubangiji. Yana cikin wannan kawai sai ya ji kira, ya Zakariya, ya kai Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya, za mu baka da sunansa Yahaya, lam naj'al lahu min qablu samiya, ba a taba samun da mai suna Yahaya ba sai ɗanka. Jama'a, ina fata kuna fahimtar wannan. Mata shekara 90 ko 80, miji shekara 120, maganin a samu matsala a ce an warke, in ban da addu'a ka san sai wani ikon Allah. Wallahi sai dai addu'a. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin hadisin da muka karanta ɗazu, manzon Allah ya ce babu abin da ke warware, ke kwance kaddara Allah in ban da addu'a. Allah ya kaddara ba za a samu kaza ba, amma wallahi in kin nace da roƙon Allah sai ya canja maki, sai ya canja maki. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, Annabi Ayyub annabi ne daga cikin annabawan Allah. Rashin lafiya yayi shekara 18, shekara 18 yana kwance, sai an tada sai an kwantar, shekara 18. Duk wanda ya rashin lafiya shekara guda ko shekara ɗaya da rabi ko shekara 2, ai ya zama abin ba da tarihi. Shekara ta biyu kwance, rashin lafiya shekara 18, kamar yadda malaman tarihi suka ce. Allah ya ƙara mishi yadda. Allah madaukakin sarki ya hikaito ma Annabi Muhammad labarin Annabi Ayyuba. Allah ya ce wa Ayyuba iznada rabbahu.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
An saurare shi.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad, ka gaya wa mutanen ka su ci gaba da roƙon Allah, in matsala ta zo a nace a ta gaya wa Allah. Ku tuna Annabi Ayyuba alaihi salam. Wa Ayyuba iznada rabbahu, lokacin da Ayyuba ya kira ubangijinsa ya ce anni masaniyar dur, ya Ubangiji cuta ta same ni, bani da lafiya, shekara 18 ina kwance, Allah bani da lafiya, sauƙi yana hannunka, Allah kai ne mai kawo sauƙi, wa anta arhamar rahimin, kai ne mai tausayi masu tausayi, Allah ka tausaya mini. Shekara 18. Allah ya ce fastajabna lahu, muka anshi addu'ar Annabi Ayyuba, fakashafna ma bihi min durrin, muka ɗauke mai wannan cuta. Kuma ku duba wani abin mamaki, sanda rashin lafiya ya kama shi, malamai suka ce mata huɗu yake da su, mata huɗu.
Ko da rashin lafiya ya kama shi, mata huɗu yake da su, amma rashin lafiyar na nan, ɗaya ta fara, ita ta fara kunakuni, ita a sake ta. Bayan yana da mata hudun, ga rashin lafiya, ga mata hudun, rashin lafiya ya kama shi. Yana da rumbu na abinci, irin abin da muke ce ma rufewa. Ban san ɗaya arewa mahi yawancin kun san rufewa ko kun san rumbu. Nan yake aje haci, nan yake aje kuɗi. Gaba ɗaya rumbun ya kama da wuta, kuɗin da hacin ya ƙone, babu komai. Gashi ba shi da lafiya. Allahu akbar! Kai, ku ce Allahu akbar. Babu kuɗi, kuɗi ya ƙone. Babu abinci, abinci ya ƙone. ‘Ya'yansa da yake da su, ɗaki ɗaya suke haɗuwa suna cin abinci, saboda haɗa hannu wurin cin abinci akwai albarka. ‘Ya'yan nan sun taru ɗaki ɗaya suna cin abinci, shaidan ya gayyato aljanu, aka girgiza ɗakin ya faɗo, duk ɗiyan suka mutu gaba ɗaya. Bala'i kan bala'i, musiba kan musiba. Allahu akbar. Gashi ba shi da lafiya, ga dukiya ta ƙare, ga abinci ya ƙare, ga 'ya'ya sun mutu. Matansa da yake da su guda huɗu, waɗansu mata ba don Allah suke auren mazansu ba, wallahi don kuɗi ne, wallahi ba don Allah ba ne. Mai tausayi a cikin 'yan kaɗan na ne. Wata wallahi kuɗi ya kai ta kawai. Wata ta ga ana shanawa da mota Continue Discussion ko Beverly ko Corolla ES ko Corolla, abin nan Corolla LE ko wata Egypt ko ya Prado ko ya Hennessy ko ya makamancin haka, mota ya kai ta. Bayan Allah nan, mata ɗaya daga cikin matan Annabi Ayub ta ce ya sake ta, ta matsa mishi, ya ce babu matsala, ya sallame ta ta wuce. Ɗaya ta taso, ita ma ta ce a sake ta, ya ce babu matsala, ya sallame ta ta wuce. Ɗaya ma ta taso ta ce a sake ta, ya ce babu matsala, ya sallame ta ta wuce. Saura nawa? Ɗaya ta ce na aure ka don Allah, don haka ciwo ba zai raba ni da kai ba, sai dai Allah ya yi abin da ya yi. Ku ji wani abin mamaki, matan nan tana tare da bawan Allah nan, ciwon nan tana nan tana jinyan shi, sai ta kwantar, sai ta tayar, sai ta kwantar, sai ta tayar, haka ta yi ta fama da bawan Allah nan, shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, shekara 6, 7, 8, 9, shekara 10. Sai da ta kai sai ta je ta nemo abinci, ta yi aiki gidan wata mace mai abinci, in ta gama a ɗebo abinci a bata ta ci ta yan mishi. Babu abinci. Tana da tsoro gashi mai yawa. Sai da ta kai lokacin da matan nan mai abinci ta ce idan kina so a baki abinci gidan nan, sai ke yanke tsoronki guda ke bani, na ɗora ma ɗiyata don bata da gashi. Matan nan saboda kada mijin ya mutu babu abinci, ikon Allah, ta ba da gashinta aka yanke. Lokacin da ta dawo bai da lafiya fa, amma ya lura. Kai Allah rama, maza da kishi suke. Bai da lafiya fa, amma ya lura cewa an yanke mata gashi. Sai ya tambaye ta, ta daɗe yau, me ya tsaye da ita? Ya ce ya rantse da Allah, in dai Allah ya tada ka faɗa shi sai ya mata bulala. Ba ta da lafiya, bai da lafiya ba, amma saboda kishi. Wallahi maza sun fi, wallahi mun hiku kishi. Shi yasa Allah ya ce ku aure mu ku huɗu, mu kuma kowa ta tsaya ga guda. Da ke kawo wani to wallahi matsala za a samu. Mu in ki kawo wani kashe-kashe za a yi, ba kwashewa lahiya za a yi ba. Ba boyar Allah nan ta je ta dawo, ta je ta dawo, ranar da Allah zai kawo mai lafiya, yana kwance kai sai ya fara addu'a, ya ce ya Ubangiji, cuta ta same ni, kai ne mai tausayin masu tausayi, mai jinkan masu jinkai, Allah ɗauke min wannan matsala. Allah madaukakin sarki sai ya ce mai motsa kafarka ta dama, urkud.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Allah madaukakin sarki ya ce wazkuru abdana Ayyuba, ka tuna bawana Ayyuba ya kai Annabi Muhammad, lokacin da ya kira Ubangiji ya ce ya Ubangiji, shaidan ya shafe ni da cuta, kuma kai ko mai tausayi masu tausayi ne, ya Ubangiji ka kawo min sauƙi, ka ɗauke min wannan musiba. Yana kwance Allah ya ce motsa kafarka ta dama. Komi ba iya yi fa, sai dai ya motsa kafar dama sai ya ji ta biyo, motsa kafar hagu sai ya ji ta biyo, kawai sai ga ruwa ya fito daga cikin ƙasa, ga ruwan zafi ga ruwan sanyi suna fita. Allah ya ce ya yi wanka da ruwan zafi, ya sha ruwan sanyi. Allah sarkin iko.
No, ya yi wanka da ruwan sanyi, ya sha ruwan zafi. Ya yi wanka yanzu yanzu, matar tana can wurin neman abinci ba ta sani ba. Ya yi wanka, ya gyara jikinsa, ya koma gindin wata bishiya ya zauna, sai ga ta ta dawo. Tana zuwa ta ce, don Allah bawan Allah, akwai wani mara lafiya da na bari nan kwanci, don Allah ko ka gan shi? Ba ta gane shi ba. Ya ce, mara lafiya ya kuke da shi? Ta ce, mijina ne, shekara wajen 18 kenan ba shi da lafiya. Ya ce, to sanda yana matashi ko sanda ciwon bai same shi ba ki gane? Ta ce, na san mijina ne ai. Ya ce, ki kalle ni da kyau, ni ne Allah ya ba lafiya na walwale. Sai matan ta fashi da kuka. Wani lokaci in daɗi ya yawa sai kai ta kuka. Allah ka gafarta mana. Shekara 18 addu'a ya yi, yau Allah ya ɗauke mai wannan musiba. Allah ya sai ya yi mai wahayi, ya ce matakkar ta je inda ka je, inda ta je ɗinnan ba ɓanna ta yi ba, amma tun da kayan rantsuwa sai ka yi mata bulala 100, samu cinciya mai kwara 100 kaɗan buge ta kaɗan, shi kenan magana ta wuce. Haka Ƙur'ani ya faɗa. Kun ga tukuicin Allah, Allah bai ƙyale ta ba. Wato ina so ku fahimci muhimmancin addu'a. Shekara 18 yau yayi addu'a, yau Allah ya ɗauke mai cuta. Allah ka yi mana gafara. Annabin Allah Annabi Yunus bin Matta, annabin Allah annabi, ina so ku ji abin da ya faru da annabawa kafin mu je kan abin da nake son yi magana a kan shi. Annabin Allah Annabi Yunus bin Matta an aika shi matsayin mai wa'azi a wata alƙarya, ya je ya mutanen garin wa'azi. Ya je ya zauna yana ta musu wa'azi, mutanen garin lalacewa suke ta ƙara yi kawai. Wa'azi yake, abu ƙara lalacewa yake yi. Bawan Allah na ran shi ya ɓaci, sai ya baro garin. Ya baro garin. Da ya baro gari sai ya zo ya shiga wani jirgin ruwa. An wa jirgin ruwan nan lodin kaya, za a je wani tsallake da shi. Lokacin da ya zo ya shiga jirgin ruwa, jirgi ya taɓa tafiya ya kai kusan rabi, sai jirgi ya tsaya ya fara tangal-tangal zai noce da mutane. Aka ce, kai jama'a, jirgin nan fa akwai damuwa, akwai matsala. Me an matsala? Akwai wanda ya laifi a jirgin nan, don su Allah bai ba su bashi, in ka yi laifi yanzu ake hukunta ka. Lokaci guda aka dakata, aka fara ƙuri'a, aka yi ƙuri'a, wanda aka gane mai laifi ne a kaɗa shi ruwa kawai cikin teku. Ana bincikawa sai aka gane Annabi Ayyuba ne, Annabi Yunusa ne alaihi salatu wassalam. Me Allahin da ya yi? Allah ya aike shi matsayin mai wa'azi, ya yi wa'azi an ƙi gyaruwa, ran shi ya ɓaci, ya bar mutane. Gyaruwa hannun Allah take ko hannun bawan Allah? To Allah bai gada masu gyaru ba, don haka Allah na so ya jaraba shi, ya gwada mu, ya gaya mana cewa ko ya yanke hukunci a kanki, ba za ki auri Tanko ba, Mudi za ki aura, ba za ki auri Ɗanladi ba, Salihu za ki aura. Wannan lissafi na Allah ne. Ko ma ki ci gaba da roƙon Allah, Allah ne zai kawo ki inda ke buƙata ki kawo. Allah zai ɗauke ki inda ba ki tsammani. Talauci da ya ruhe ki, ki ta roƙon Allah, Allah zai kawo mafita. Bashi da ya lulluɓe ki, ta roƙon Allah, Allah zai kawo mafita. Kar ki ɗauka ke makauci ya tabbata, waraka na hannun Allah, waraka na hannun Allah. Imamul Bukhari da kuke jin labari, Imamul Bukhari yana matashi ya makauce lip. Imamul Bukhari wanda kuke ji makaranta ana karanta muku hadisi a ce rawahul Bukhari, ya makauce lip. Mahaifiyar shi ta tashi tsaye ta yi ta roƙon Allah. Duk sanda ta yi sallah lokacin addu'a za ta ɗaga hannu ta roƙi Allah, ya Ubangiji Allah ka maida ma ɗana idanun shi. Tana kwance sai ta yi mahalkin ta ga al-Imam Ahmad bin Hanbali ya shigo gida. Ta ce, kai bawan Allah, me ya kawo ka gidanmu? Ya ce, na zo in yi miki bishara, Allah ya maida ma ɗanki idanu saboda addu'ar da kike ta yi. Yana bacci fa da daddare, sai ta ce ya maida ma idanu, sai mutumin ya bace mata. Sai ta tada Imam Bukhari da bacci, yana zabura sai ya ce, a mama lafiya? Ya ce, na tada kai an ce idon ka ya dace. Wallahi ido na da ina ganin ki komai lafiya lau nake gani yanzu. Addu'a ta yi, roƙon Allah ta yi. Wallahi ko Allah ya kaddara maki hukunci ba za ki aure gari kaza ba, Allah ya yanke miki hukunci ba za ki samu dukiya iri kaza ba, ba za ki samu kaza ba. Na ce ita addu'a ita na filfide da roƙon Allah. Akwai wata mata da na san ta ƙasan nan, akwai wani malami da ta nace mashi sai ta aure shi, ta nace sai ta aure malamin nan. Yana bani shawara, nace ki ta addu'a, ki ta roƙon Allah, Allah ne bai ba da mafita. Wallahi tana gida sai ga sako daga malamin cewa ta shirya kawai, magana ta kare, komai ya koma daidai. Da shi da kanshi ya ce baya son ta, shi ce har cewa ma baya son ta kwata-kwata. Addu'a tana magance komi.
Bawan Allah nan yana cikin jirgin ruwa. Ku fahimci karatun nan jama'a. Yana cikin jirgin ruwa, an yi ƙuri'a, an gane shi ne mai laifi. Sai aka yi me? Sai aka kaɗa shi ruwa. Allahu akbar. Kai, ku ce Allahu akbar. An kaɗa shi ina? An kaɗa shi ruwa. Ana kaɗa shi ruwa, sai ya daidai da wani katon kihi da ake ce mashaf, kawai sai ya haɗe shi. Kifi ya haɗe shi. Wanda kifi ya haɗe, akwai alamar saura zai rayu? Amma lokaci guda ya kira Allah, sai Allah ya ce wa zannuni iz zahab mughadiban.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
An karɓa ko ba a karɓa ba?
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Yana cikin cikin kifi, amma sai ya roƙi Allah. Kafin rayuwar shi ta ɓace, hankalin shi ya ɓata. Allah ya ce wa zannun, ka tuna Annabi Yunus ya kai Annabi Muhammad, lokacin da ya bar garin da aka tura shi wa'azi yana mai fushi da mutanensa. Fa zanna allan na qadir alai, ya kihi ya haɗe shi, yana tsammanin mutuwa ta zo. Fanada fi zulumat, ya kira Allah yana cikin duhun cikin kifi, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kun ji addu'ar da la ilaha illa anta. Manzon Allah ya ce babu ɗan adam da zai shiga bakin ciki da damuwa ya riƙe wannan addu'a sai Allah ya bashi mafita. Allah ka ba mu mafita. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu, Allah ya ce muka karɓa masa, wa najjaynahu, muka tseratar da shi, minal gammi, daga bakin ciki, wa kadhalika nunjil mu'minin. Haka duk wani mai imani da ya tsaya ga Allah, haka Allah zai bashi mafita. Allah ka ba mu mafita. Kifi ya hada Annabi Yunus bin Matta, amma kun san abin da ya faru? Allah ya ba kifin umurni, maza ya je ya amaye shi, maza ya je ya amaye shi. Haka kifin ya ruga a guje, ya ruga gudu yake gudu na tashin hankali, yana isa bakin ganga sai ya buɗe baki, sai Inusa ya fita. Ko da ya fito gaba ɗaya ya sale, duk jikin ya sale gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ce sai muka fitar mai da wata itaciya. Me sunan itaciyar? Wa ambatana
فأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Allah ya ce muka fitar mai da itaciyar kabewa. Kun san kabewa? Allah ya ce ana amayo shi sai muka fitar mishi da itaciyar kabewa. Kabewa tana maganin zafi, tana maganin ƙuna, tana maganin ela, tana maganin matsalolin da suke shafuwar mutum na zazzagiya. Kabewa, kabewa da kuka sani, ita aka fitar mashi. Maganin me? Maganin zafin da ya shawo na zafin cikin wannan kifin. Kafin mu wuce kabewa, ba maganan magani muke yi ba, ba na so in taɓa wurin da wuri, amma dai ina so ku san wani abu. Idan ɗanki ya ƙone da wuta, ɗanki idan ya ƙuna, ki samo kabewa a daddatsa a dafa mai ya ci kabewar kawai. Kabewa ɗaya da kuka sani ya ci ta haka nan, za ki ga wutar ta yi saurin bushewa. Ban san ko an gane ba. Kabewa ɗin nan, wannan yaɗon mai tafiya, wannan mai tafiya ɗin nan, can kan shi inda yake tafiyan sai a guntule shi, a guntule shi, a guntule shi, a ɗebo da yawa sai a saba a baza shi ya bushe. Ki riƙa shan garin da zuma, yana maganin haso na kafa. Kafa ki da ke fashewa ma sai ta koma normal. Akwai wani abu da in mata suka yi kiba, kiba su bata kai yadda ya kamata a ce jikinsu baya ɗaukan kiba, sai jikin ya riƙa ɗayewa. Ba san ko kun fahimci abin ba. Wasu kuma ga ciki suke yin shi, in ta samu ciki sai cikin ya riƙa ɗayewa. Ban san ko an gane Hausa ta ba. Wannan abin kabewa din yana maganin shi. In ki riƙa shan shi a zuma, Allah zai magance miki, za ki ga kawai cikin na komawa normal. Ban san ko an gane ba. Kyasfi da kurajen jiki da pimples, in kina shan shi, kina shan wannan kabewa, fata ki za ta koma normal. Ban san ko an gane ba. To haka nan waɗansu malamai ma suka ce hatta da kurajen da ke cikin ciki, in dai kina shan wannan kabewan, in Allah ya sai Allah ya magance miki wannan abubuwan gaba ɗaya. Kabewa, kabewa, kun san kabewa ai?
To shi yasa yanzu an kifi ya haɗe shi, jikin shi ya sale, sai aka sa kifin ya amayo shi. Yana amayo shi, Allah ya ce wa ambatana alaihi shajaratan min yaqatin. Allah ya ce muka fitar mai da itaciyar kabewa dan yayi saurin warkewa. Allah ya sa kun gane karatun. Kun ga abin da nake so ku sani a nan, da ni da ku duka mu fahimta, shine matsalar da ya shiga, Allah ya roƙa, Allah ya kira, Allah bai ƙyale shi ba. Allah ka gafarta mana. Yanzu kun ga cikin wata aya ma Allah ya ce falaula annahu kana munal musabbihin ko?
فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Manzon Allah ya faɗi gaskiya. Manzon Allah ya ce ba abin da ke mai da ƙaddaran Allah in ban da addu'a. Allah ya ce faltaqamahul hutu wa huwa mudhim. Kifi ya haɗe Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, yana cikin cikin kifi. A daidai lokacin da ya yi wannan addu'ar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah madaukakin sarki ya ce falaula annahu kana minal musabbihin. Wallahi ba don da yi wannan tasbihi ba, in ba don da ya faɗi abin da ya faɗa ba, lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Mun riga mun yanke hukunci, zai zauna cikin cikin kifin na har abada. An gama hukunci, Allah ya gama hukunci, an sa stamp an ajiye, Yunusa zai zauna cikin cikin kifin na har abada. Amma tun da ya faɗi haka an fasa ajiye shi. Jama'a kun gane? Allah ya yanke hukunci ba za ki haihu ba, amma tun da kin nace da addu'a an fasa, gashi nan ga ɗana an baki, ga 'ya'ya nan. Allah ya yanke hukunci ba za ki yi kuɗi ba, mijinki ba zai yi kuɗi ba, za a yi ta cin kuka, za a yi ta cin me ake cewa, irin abin nan mai wari, ba daddawa ba, wani abu nan da ake da albasa shi ba. Aha, za a yi ta cin lawashin albasa busasshe. In ke fito sai ke ɗan yi asawaki don kada ki kori mutane saboda warin baki. Za a yi ta fama da talauci, to babu matsala, za a yi kuɗi. Saboda abin hannun Allah yake, uwan littafi na hannun Allah. Saboda haka addu'a tana sa Allah ya bar ƙaddarar da ya yanke, hukuncin da ya yanke maki sai ya canja maki. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya zo yana dawafi ga ɗakin Allah, ɗakin Ka'aba, yana zagaya, yana cewa ya Ubangiji, idan ka rubuta Umar cikin 'yan wuta, Allah ka goge ka rubuta cikin 'yan aljanna. Sai wani bawan Allah ya ce ya sarkin musulmi, me yasa kake wannan addu'a? Ashe idan Allah ya kaddara ma bawa abu ba ya tabbatu haka Allah zai bari. Ya ce uwan littafi na hannun, an yanke mai hukuncin zama cikin cikin kifi, amma saboda addu'a Allah ya fasa. Jama'a ina fata mun gane wannan. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya kira Annabi Muhammad ya ce ka gaya masu wa Nuhan iznada min qabl.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Allah ya ce ka tuna Annabi Nuhu ya kai Annabi Muhammad, lokacin da ya kira Allah ya karɓi addu'arsa. Allah ya ce fa najjaynahu, muka tseratar da Nuhu wa ahlahu da iyalansa min alkarbil azim, daga bakin ciki mai girma. Mutanen da Allah ya aiko Annabi Nuhu gare su, yayi musu wa'azi shekara 900 da shekara 50 yana wa'azi. Shekara 900, shekara 900, shekara 950 yana wa'azi don mutane su daina roƙon Allah da albarkacin malamansu. Suka ƙi bari. Allah ya turo ruwa, ruwan dufana, aka gauce da ruwa daga sama, ruwa na fitowa ƙasa. Ƙur'ani ya ce faltaqal ma'u.
فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Ruwan sama da na ƙasa suka haɗe, sama da ƙasa ruwa ya haɗe, ruwa ya haɗe daga sama da ƙasa, ruwan nan ya kai har bangon sama ya manne duka. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana cikin jirgi da shi da mutanensa, sai da suka yi wata 6 suna cikin ruwa. Allah ya hallakar da duk wanda yake so ya hallakar. Menene yasa Allah ya mai wannan addu'a? Ya roƙon Allah ya kuma Allah ya fitar da shi da shi da iyalansa. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, mai kuɗi dan mai kuɗi, kuɗi ga kuɗi ga mulki ga kuɗi, kuma ana mallakan aljanu, ana mallakan tsuntsaye, ana mallakan dabbobi da ƙwarin ƙasa. In an fara baku tarihi sai kun yi mamaki. Amma Allah ya jarabce shi, Lokaci guda shi ma addu'a ya ce rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Fasakharna lahu ar-riha.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
والشياطين.
والشياطين كل بناء وغواص.
وآخرين.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
هذا عطاؤنا.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Jama'a, Annabi Suleiman kenan alaihi salatu wassalam, abin da yake cewa ya Ubangiji ka bani mulki wanda baka taba ba kowa ba a duniya, kuma ba za a ba kowa irin wannan mulki ba har duniya ta nade. Innaka antal wahhab. Allah ya ce muka bashi iska. Idan Annabi Suleiman na son yayi tafiya, yanzu misali yana so yayi tafiya daga nan zuwa Kano da shi da matarsa da yaransa guda biyar da sauran jama'a, kawai zai ɗauko dadduma sai ya aje ƙasa, matan ta hau, shi ma ya hau, diya su hau, sai iska ya zo ya ɗauka. Kafin ka ce kwabo suna Kano. Idan yana so a kai hari a wani gari, ana so a saita wata matsala, haka zai kira sojoji ya ce a fito, a kira soja kamar 30,000 ko 10,000 ko 5,000, sojojin na mutane da aljanu, ya shimfiɗa shimfiɗa ya ce a hau iska ya ɗauke su. Kafin ka ce kwabo sun sauka, a yi clearing ɗin matsala an dawo. Ba mai mulki irin na Annabi Suleiman. Balkisa wata mata ce mai kuɗi mai mulki, tana mallakan wani ƙasa ana kiran yankin ƙasar Saba. Boyar Allah nan, Annabi Suleiman ya aika mata takarda, yana so ta zo ta musulunta da ita da mutanenta. Suka dan so su ja, ta aiko mai kuɗi, ta gane ba maganan kuɗi ba ne, magana ne na addini, aya ce za a kawo da hadisi, in ta yadda ko kuma kar ta yadda. Ya ce wallahi in ba su yadda ba zai tura masu rundunar aljanu, za a je a yi maganin ƙasar. Lokaci ɗaya Bilkisa za ta zo ta musulunta, amma tana da gado wanda ba irin gadon nan duk duniya gaba ɗaya. To yanzu ya za a ɗauko gadon? Annabi Suleiman ya tara aljanu da mutane, ya ce maza a je a ɗauko mai gadon. Wa zai je ya ɗauko gadon yanzu yanzu? Wani bawan Allah addu'a yayi, kafin ka ce kwabo gadon ya iso. Kun ga wannan duka ina so in gaya muku muhimmancin addu'a ne. To amma ina so ku gane, addu'a tana buƙatan abubuwa guda 20. Akwai aiki ba? Tana buƙatan abubuwa guda nawa? Guda 20. Na ɗaya, the first one, in ji Bature, na farko shine al-ikhlas. In za ki roƙi Allah, ki roƙi Allah da kyakkyawar zuciya, da kyakkyawar manufa. Na ɗaya kenan, da kyakkyawar manufa ke zauna za ki roƙi Allah. Abu na farko da ake so ki fara, in baki iya yabo da sana'i ga Allah ta wata huska ba, sai ki karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim zuwa iyaka. Sannan ki wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Bayan ke yi salati, ki karanta sunayen Allah wanda ke sani, ko guda uku ne ko guda ɗaya ne. In ke iya 10, in ke iya 30, ki karanta sunayen Allah, asma'ullahi husna. Bayan ke kammala, sannan ki ɗaga hannu ki roƙi Allah, ya Ubangiji ina roƙonka Allah ka bani abu kaza, Allah ka sauwaƙe min kaza. Malamai suka ce ki fara da neman gafara, Allah ya gafarta maki. In ki nemi gafara, ke fara wanke kanki tukuna, sannan ki roƙi Allah abin da ya dame ki. Jama'a kuna fahimta na? Akwai lokutan da ake yin addu'a, ba kowane lokaci ne za ki yi addu'a ba, akwai lokuta. Bari in fara gaya mana lokutan tukuna. Lokaci na ɗaya, ko da kina cikin ɗaki kwance, ki ji ladanin angoku ya kira sallah, ba kiran sallan asuba na farko ba, kira na biyu wanda za a yi sallah. Tsakanin kiran sallah da iƙama, manzon Allah ya ce Allah bai mai da addu'a bawa a lokacin. Tsakanin kiran sallah da me? Da iƙama. An kira sallah kafin liman ya zo masallaci a tada sallah, yi maza maza tashi, in kina da lokaci ki alwala, kai in babu ma lokacin alwala mai daga ba gabas, daga hannu faɗa wa Allah damuwarki. Annabin Allah ya ce Allah bai mai da addu'a a lokacin. Na biyu, lokacin da duk kike cikin sallah ke yi sujjada, goshinki na ƙasa, goshinki na ƙasa. In ke iya da larabci ki, in baki iya da larabci ba abin ya dame ki, faɗa da yarenki. Amma dai an fi so ki yi da larabci. Ƙila akwai wata hatsabibiya a unguwarku, akwai wata dakariya, wata shaidaniya ta addabe ku, ta hana ku sakat.
Eh mana, goshinki na ƙasa, sai ki irin addu'a nan ta Abdullahi dan Abbas: Allahu akbar, Allahu a'azzu min khalqihi jami'an, Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahzar, a'udhu billahi alladhi la ilaha illa huwa الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه، من شر أمتك تنبا، ki faɗi sunanta, min sharri ammatika tumba misali, wa junudiha wa atba'iha wa ashiya'iha min aljinn wal insi, Allahumma kulli jaran min sharrihim, jalla sana'uka wa azza jaruka wa tabaraka ismuka wa la ilaha ghairuk. Ki maimaita so uku. Annabi ya ce in ki maimaita so uku, aje ta, cire ta a cikin ajanda, ba ta iya miki komi wallahi. Abin da ake yi kenan. Wuri na biyu kenan. Wuri na farko kiran sallah, tsakanin kiran sallah da ikama. Wuri na biyu bayan ke yi sujjada, goshinki na ƙasa. Jama'a kun gane? Wuri na uku, ke gama sallah, kafin ki sallame ke gama tafiya. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام على النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Ke zo ƙarshen tafiya, yanzu me matsalan ki? Matsalan ki bashi. Allahumma ba bashi ba, to sai a ɗauko addu'ar bashi cikin addu'o'in bashi da manzon Allah ya karantar. Sai ki ɗauko ɗaya: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min galibati ad-dayn wa qahri rijal. Wannan addu'ar ki riƙe ta, bayan ke tafiya ki karanta wannan addu'a, maganan bashi ne Allah zai ɗauke maki. Annabin Allah ya ce Allah na karɓan addu'a lokacin. Wuri nawa muka samu? Wuri uku. Wuri na huɗu, ƙarshen dare, ƙarshen dare, dare ya zo ƙarshe, daidai lokacin da ake tashi a yi sahur, ki yi alwala, ki yi nafila raka'a biyu in akwai dama. In kina cikin tsalki ki yi alwala, ki yi nafila raka'a biyu. In baki cikin tsalki, akwai jinin al'ada mai daga ba gabas, yi addu'a. Al'ada sallah ta hana da karatun Qur'ani. Karatun Qur'anin ma sai in zaki yi a gida ne, in makaranta ne ba a hana ba. Al'ada sallah ta hana da azumi da saduwa da iyali, amma duk sauran ibada ba abin da al'ada ta hana. Ba cewa tunda ina al'ada ban addu'a. Yadda kowa ke addu'a an baki dama ke ma ki addu'a. Ƙarshen dare manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah da kansa, Allah madaukakin sarki da kansa yakan zo sama ta duniya. Jama'a kuna fahimtar karatun nan? Allah da kansa yakan zo sama ta duniya, yana ina mai buƙata ya faɗa, ina mai damuwa ya faɗa, ina mai neman gafara ya faɗa, ina mai son a biya mai buƙata ya faɗi buƙatar a biya mashi. Haka Allah zai yi ta yi har sai alfijir ya hudo, sannan Ubangiji ya koma. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Wuri nawa muka samu? Wuri huɗu muka samu ko? Wuri na biyar, wuri na biyar, lokacin da hadari ya taso, hadari ya taso banga-banga, iska ya wuce, akwai addu'ar da ake ta iska, an sako ruwa, ruwa na fara saukowa, ruwa na fara sauka, daga hannu roƙi Allah, lokacin addu'a ne. Jama'a ina fata mun gane wannan. Daga hannu roƙi Allah, ga yawa Allah damuwarki. Nawa muka samu? Wuri na shida, lokacin da ke wani aikin alkhairi, ke je ke sadar da zumunta, ke dawo, ko ke gama karatun Qur'ani, ko ke gama sallar nafila, ko ke wata sadaka, kina gamawa ki daga hannu ki roki Allah, ki ce albarkacin wannan sadaka Allah biya min bukatata. Bari ga muku wani labari. Wasu bayin Allah mutum uku sun fito daga gida, in ji Annabi Muhammad, hadisi na cikin Sahih Muslim. Sun fito daga gida suna tafiya, za su je wani ƙauye. Suna cikin tafiya dare yayi, ba su kai inda za su kai ba. Dare yayi, sai suka shiga cikin wani kogon dutse su kwana har gari ya waye. Suna cikin kogon dutsen, wani abin mamaki, kawai sai dai wani dutse daga saman dutsen sai ɗaya ɓantalo ya gangaro ya sallamo har kogon dutsen da suka shiga, ya zo ne make ƙofar gaba ɗaya. Kun ga ya zama kabari ko? Suka ce kwana ya ƙare. Ɗaya ya ce kwananmu ya ƙare, ɗaya ya ce kwananmu bai ƙare ba. Kwananmu ya ƙare, ɗaya ya ce wallahi kwananmu bai ƙare ba, Allah yana nan baya kwana baya an gaje, mu roƙe shi zai ba mu mafita. Mu roƙi Allah yanzu wannan ruci da muka shiga, mu roƙi Allah za mu samu mafita. Ya ce ƙwarin gaske Allah shine mai ba da mafita, mu roƙi Allah mana. Kun san abin da suka faɗa? Sai ɗaya ya ce abin da ya kamata mu yi, Mu roƙi Allah da aikin da muka san mun yi wa Allah na ƙwarƙware, na tsakani da Allah, wanda babu algusu ciki, babu riya. Sai guda ya ce, to ku bari in fara. Ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka ya Allah, ina da iyaye guda biyu, ina yi masu biyayya, ina yi masu da'a saboda kai. Ni makiyayi ne, in na je kiyo na dawo zan tatsa nono in sha, wato in kawo ma iyayena su sha, in suka sha sannan in sha. Ranar nan dare ya yi min, ban dawo da wuri ba, nonon nan shine abincinmu. Ko da na dawo babana da mamana sun yi bacci, ba ni son in tada su karran su ya ɓaci, kuma ban son in fara shan nono ba su sha ba. Ni riƙe ƙwaryar nono, suna nan suna bacci, ina tsaye wajen su da ƙwaryar nono har su falka. Ba su falka ba har kusan asuba. Lokacin da suka falka ni ba su nono suka sha, sa'an nan ni sha, sannan ni tada yara suna fama da yunwa, ni ba su suka sha. Ya ce, ya Allah, wannan biyayya ce nake ma iyayena don in samu yardanka. Allah ka sani in na yi wannan aiki saboda kai, Allah ka ɗauke mana dutsen gama wuce. Manzon Allah Annabi Muhammad ya ce yana gama faɗin wannan magana, dutsen ne ya wani murginawa, ya yi wani murginawa, sai ga ƙofa ta ɗan fara hitowa, amma mutum bai iya wucewa. Iska dai ya fara shigowa, ai an samu sauƙi ko ana iya ihu kila waje aji. Sai ya koma ya zauna. Ɗaya ya ce ba za ka ƙara ba, ya ce ba zan ƙara ba, iya addu'a da iya kan aikin da na san ina yi saboda Allah babu riya a ciki kenan. Sai ɗaya ya tashi ya ce, ni kuma ina roƙonka ya Ubangiji, ƴan kwadago na ɗauka aiki suka yi min aiki a gona ta, bayan sun gama aiki na sallame su, ɗaya ban sallame shi ba, ya gaya min maganar banza, ni ma na gaya mai muka yi faɗa, ya bar kuɗinsa a hannuna ya wuce. Bayan shekaru na sai dabbobi da kuɗin nan, na sai bayi, na yi kiwon dabbobin nan kuma suka yi yawa. Wata shekara mai zuwa sai ga bawan Allah na ya dawo. Yana zuwa ya ce, kuɗin da nake bin ka bashi ka bani kayana. Sai na ce, raƙuman nan da kake gani da awakin nan da shanu har da bayi, asalin su kuɗin ka ne, ni kiwon su ɗaya na yi, don haka na yahi kiwo na, kora ka tafi da abunka. Ya ce kar ka yi min walakanci. Ya ce gaskiya na gaya ma tsakani da Allah, na yi aikin nan don Allah, kora kawai ka tafi da abunka. Ya gargada awakin da shanun da raƙuman da bayin duka ya wuce da su. Ya ce, ya Allah, in ka san na yi wanga aiki saboda kai, don kada ka kama ni da hushin karan tashin kiyama na ci amanar wani, ya Allah ka ɗauke mana dutsen gama wuce. Manzan Allah ya ce sai dutse ya ƙara gurgusawa, amma dai har yanzu ba a iya wucewa. Sai guda ya tashi ya ce, ya Allah, ni ko ina roƙonka, yayan babana yake da wata ɗiya, ɗiyan nan ina mutuwar son ta, ina ƙaunarta a raina, amma ba ta so na. Kun san so na Allah ne. Na yi yadda zan yi yarinyar nan ta so ni, ta ƙi yadda da ni, na yi yadda zan yi. Ya ce ina nan gida ranar nan sai yarinyar ta same ni ɗaki na, ta same ni har ɗaki na, ni cire kuɗi dinare 20 na bata, ni kuma nemi ta bani dama ko ba za ta aure ni ba in yi zina da ita, ko ba za ta aure ni ba in dai biya buƙata ta ko so ɗaya da ita. Yarinyar nan ta yadda ta amince, ta cire kaya, ni ma na cire kaya na. Bayan na gama cire kaya na bata kuɗin, na cire kaya ta cire, mun kwanta tsirara akan gado. Zan zo in saru da ita, ta kira ni ta ce wani, na ce na'am. Ka rufe inda Allah bai ganin mu. Akwai inda zai rufe inda Allah bai ganin su? Ya ce sai tsoro ya kama ni, na ce ai ba inda zan rufe Allah bai gamu ba. Ta ce to ka ji tsoron Allah. Ya ce wannan maganar ta faɗa min jikina ya sanyi. Ya ce ya Ubangiji, ka sani a lokacin tsoronka ya sa ni bar wannan aikin, kuma ni ban mata kuɗin kyauta. In ka san na yi wannan aiki saboda kai, Allah ka buɗe mana dutsen gama wuce. Manzon Allah ya ce sai dai dutse ya jaye ya kware gaba ɗaya, ƙofa ta buɗe suka fito. Ke ga wannan shine mataki na shida. Yi aikin alkhairi, yi sadaka, sadar da zumunci, yi kyauta, yi karatun Qur'ani. In bayan ke gama ki roki Allah saboda aikin ga da ke, Allah ya baki mafita. Wallahi sai Allah ya baki mafita. Ba jiya nake gaya maku ba, idan matsala ta kai matsala, wata mata da aka ce mijinta baya nan, nace ta ziyarci yan uwanta, ina jin ai jiya ne. To wannan yana daga cikin abin da ake buƙata ki kula da shi. Shine na shida ko na bakwai? Na shida kenan ba? Na shida shine na shida. Wannan ki kula da cewa ke aikin alkhairi ke gama, ko da biyayya ne ga iyaye, sai ki amfani da shi saboda wannan aikin Allah ya biya miki bukatunki. Na bakwai, ke gama asawaki, asawaki ko brush da daddare kina tashi ki sa asawaki ki goge bakinki. Kina gama goge baki ki daga kai sama ki ce ya Ubangiji ka biya min buƙata kaza. Goge baki, yin asawaki akwai amincewan Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na takwas, in ke ji kukan zakara, zakara yayi kuka a gidanku, in dai kosashen zakara ne ki ji yayi cara, in ji manzon Allah ya ce ya ga mala'iku.
To ki roki Allah ga abin da ya dame ki, mala'ikan da ya gani zai ce amin, kuma Allah zai karɓi addu'ar. Ban san ko an gane ba. To yana yiwa ki ce to in mutum ya shiga buƙata ko damuwa ko matsala sai ya jira waɗannan lokuta, sai a ce miki a'a, akwai addu'ar mabukata. Mace wadda ke da ciki tana gurfane, kun ga ba ta jiran lokacin sallah sai an kira sallah, yanzu ita mabukaciya ce. Haka ne? Wanda ke cikin jirgin sama, iska ya ɗauke, jirgi ya kaɗa zai faɗo, sai ya jira an kira sallah ya addu'a? A'a. Wanda ke cikin mota taya ta fashe, sai ya jira an kira sallah ko ƙarshen dare ya zo ya addu'a? A'a. Yanzu wannan mabukaci ne, shi baya da lokaci. Wanda ke cikin lalura an ba shi dama ya addu'a kowane hali yake. Shi yasa Qur'ani ya ce amman yujibul mudtar.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce amman yujibul mudarra iza da'ahu, wa yake karɓa addu'ar mabukaci in ya roƙe shi? Kenan kaga wanda taya ta fashe mabukaci ne, wanda jirgi ya kada yana ciki mabukaci ne, wanda ke gurfane tana fama da naƙuda mabukaciya ce, mara lafiya da ke kwance bashi da lafiya mabukaci ne, wanda barayi suka kai mahari a gida mabukaci ne, wanda ya fada rijiya mabukaci ne, wanda ya shiga daji bai gane inda yake ba mabukaci ne, wanda yake cikin firgici da tsoro. Waɗannan mabukatan ku karanta ko guda nawa za ku karanta, su ba su jiran wancan lokaci. Tunda kana cikin lalura roki Allah, Allah zai karɓa. Jama'a ban san ko kun gane ba. To wannan addu'a muke ce muku tana buƙatan abubuwa guda 20. Abu na farko shine ikhlasi, yin addu'a saboda Allah. Kada ki yi addu'a don Allah ya raba wani da wanci. Kada ki yi addu'a kada Allah ya ba wanci haihuwa. Kada ki yi addu'a kada wani ya warke da ciwon da yake. Kada ki yi addu'a Allah ya ɗora ma wani ciwo. Kada ki yi addu'a Allah ya kama wani talauci. Kada ki yi addu'a Allah ya kama wani haɗari. Allah bai karɓar irin wannan addu'a, musiban kanki za ta dawo. Ko menene ki ce Allah in wannan shine alkhairi gare ni, Allah ka tabbatar mun da shi, saboda alkhairi Allah shi ya san shi. Ina fata mun gane wannan. Na biyu shine ki fara wa Allah godiya, ki gode wa Allah tukuna sannan ki fara addu'a. Shine nace a karanta Fatiha, a karanta salatin Annabi, a karanta sunayen Allah. Jama'a ina fata mun gane wannan. Na uku, ki bar cin haramun. In kina cin haramun, Allah bai karɓan addu'a mai cin haramun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk naman da ya tsira ta hanyar haramun wuta Allah zai kai shi. Wani sahabi, wani magabaci cikin magabata ya ce bala'in da ke fuskantar al'umma shine cin haramun. Kina cin haramun ba yadda za a yi ki roƙi Allah, Allah ya karɓa. Kada ki ɗauka cin haramun ɗinki shi zai hana Allah ya karɓi addu'a ke kaɗai. Idan mijin kina cin haramun, da haramun kuke rayuwa, da haramun kuke ci, da haramun kuke sutura, Allah bai an san addu'ar ku. Abin da kiga kuna cikin na ɗan jin daɗi ɗan lokaci ne. Ku kalli duk wani mai aikin post, na san akwai matansu a nan amma sai na faɗa. Ku kalli duk wanda yake aikin post a wanga zamani da an yi mai ritaya, ki kalli yadda zai koma, wallahi sai ya zama abin tausayi. Da an yi mai ritaya in dai ba ya samu wani aiki ba, wallahi sai ya zama abin tausayi. Za ki gan shi ya zama abin tausayi, bawan Allah, komi ya ƙare. Matarsa in ba a sa ba ta koma bakin titi tana sai da kosai ko tana gasa masara tana saidawa. Bala'in da ke biyowa baya kenan. Duk wanda ka cin haramun, da ke da yake kawo ma haramun, da shi da yake kawo haramun, da ɗiyanki da kuka samu ta hanyar haramun, don maniyi shi ya ginu ne da haramun, shi aka bulbula miki a mahaifa, ɗan nan ke ma naki maniyin haramun ne, an haɗu da shi an haiho ɗa, kun ga haiho ɗa cikin haramun gaba ɗaya. Ba yadda za a yi ɗan nan ya roƙi Allah, Allah ya saurare shi. Kuma wallahi malamai da yawa suka ce ɗan nan yana da wahala ya aikin da Allah ba zai kai shi wuta ba. Kuma bala'in da kuke tare da shi yanzu irin su ake so. Da an ga wannan dan kwastan kwastan ne, wannan dan kaza kaza ne, wannan dan wane ne wane ne, sai a liƙe mashi, ana ganin ai wurin jin daɗi ne. Ina son shi, Allah sarki, ai bawan Allah ne, karatun Qur'ani ɗaya annan. Eh mana, ba dai ana son shi ba, ba mu ce ku aure su ba, ciki akwai na ƙwarai, amma ba su da yawa. Sai ke karga 30, ƙila ki samu biyu na ƙwarai da ƙyar, waɗanda ba sa cin haramun. To in kana cin haramun, Allah bai karɓan addu'arka. Abu na huɗu da ake buƙata, Shine nacewa ga addu'a. Ba wai da ke so ɗaya ki jira Allah ya karɓa yau ba. Ki ta yi, ki ta naci, Allah zai biya miki buƙata komai daren daɗewa. Abu na biyar, lokacin da kike addu'a zuciyarki tana wurin. Ba kina addu'a kina tunanin kullin omo da ki yi jiya ko kullin soɓo da ki kisa firjin ba wuta. Eh mana, hannunki na haka, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali, zuciya kina cewa kullin firjin da kisa ke ga babu wuta, ba zai yi sanyi ba, kamin yamma ba zai yi kankara ba, ke ga ba za a samu ciniki ba, akwai matsala. To yanzu wanne ne ake addu'a ko tunani? To Allah ba zai karɓa ba. Na shida, addu'a lokacin daɗi da lokacin da ba daɗi. Kar ki ɗauka addu'a ana yin ta sai an samu matsala. Lafiya lau, baki da matsala, akwai shinkafa, ba ku da matsala ko ɗaya, ba matsala shinkafiya, ba matsala magiya, ba matsala tumatiriya, ba matsala talawiya, ba matsala manjamiya, ba matsala kowace iri, ba ku da matsala. Kar ki ɗauka don ba matsala za a zauna a ƙyale. A'a, ai ta roƙon Allah, matsala tana nan zuwa, matsala tana nan zuwa. Kina jin baki da matsala, lafiya lau kike, abinci kowane iri lami lafiya, shikenan, babu abin da kisa gaba sai kalle kalle, a sa dan ibiro, a sa dan tsigai, a sa dan wane ne wane ne, a sa dan wace ce, shi aka zura ma ido. Arewa 24, na'am, Arewa wane ne wane ne, suna nan tashoshi da yawa. Mai dan dama dama ita ke kallon Afirka TV, Afirka TV. Wallahi shi yasa duk wani magidanci wallahi sai ya mai da hankalinsa. Lokacin da na zo ni kulla dish ɗin nan, na hada, na sai babban dish, na sai guda huɗu gaba ɗaya, ni jona su. Saudiya muke kama, ba matsala. Da na dan kauce sai in ga, kamin in dawo sai in ga Arewa 24. Ni ce to, ni tsinke wayar, ni cire TV, ni kai ni aje, ni cire receiver, ni kai shago na aje, ni ce to a koma kallon Arewa 24. Zunubi zan samu, na sani zunubi za ka samu. Yaro babu ruwan shi, da ya zo canjawa ɗaya yake, tunda ya san yadda da ya canja channel ɗin ba shi kenan ba. Da ya ɗauki remote pip pip pip, sai ga ɗaya an kama tashar da ake buƙata. In ma kana da mai ƙarfi irin namu da nake faɗi, wallahi ko kowace tasha ta iskanci ba wanda baka kamawa. To kaga in wannan ya zama haka, kaga an koma daga lada an koma mai. Allah ya kiyaye. To irin wannan ana so mutum ya kasance wato mai addu'a cikin daɗi da lokacin rashin daɗi, kullum roƙon Allah kake yi. Abu na bakwai, kada ka roƙi kowa sai Allah shi kaɗai. Ba a roƙon kowa sai wa? Sai Allah. Abu na takwas, ba a so ka yi addu'a ga iyalanka ko ga dukiyarka ko ga rayuwarka da mugun abu. Ka roƙi alheri Allah ya kawo ma. Ɗanka in ya lalace, kada ka ce Allah ya kashe ba ɗin nan. In matarka ce, kada ka ce Allah ya raba ku, roƙi Allah ya gyara ta. Ina fata mun gane wannan. Abu na tara, ana son addu'a ta zama sautinka ƙasa, kada kana addu'a kowa yana ji. Addu'ar wani mutum da ya je Makka, ila ina faɗi za ku iya ganewa. Yana nan yana addu'a, yana Allah ka taimake mu, Allah ka rawa mana asiri, ya Allah ka ba mu dukiya, Allah ka ƙara ma dukiyar mu albarka, Allah ka ƙara mana. Liman na shigowa ya ce Allah sanu bakin ƙarfi, kowa ya ji. Kun gane ko so ayi ko? To ke ga wannan addu'a ce wadda an wuce gona da iri, ba haka ake addu'a ba. Ana so ki yi addu'a ba wanda ya san me kike cewa sai Allah. Kun ji can da Allah mai karanta mana aya sai ya ce nida'an iznada rabbahu nida'an khafiya, addu'ar ɓoye. Abu na 10, al-i'tirafu bi zamb. In ke zo addu'a ki riƙa maimaita zunubin da ki yi, ki riƙa tuba da laihin da ki wa Allah. Kowanne yana da abin da malamai suka faɗa, ina tsallakewa ne, ina faɗin point ne saboda na ga lokaci yayi nisa. Abu na 11, a riƙa lura da lokutan addu'a da muka ambata. Abu na 12, kar ki kallafa ma kanki abin da bai samuwa. An gane ko? Kina nan makera sai ki fara addu'a ki ce Allah kaka kashe ni sai America. To menene in ke je America? Menene wannan? Ko kuma kina na kina roƙon Allah, ya Allah, Allah kada ka kashe ni sai na aure Abdurrahman Sudais. Kina nan makera kina roƙon Allah ya hada ki da Abdurrahman Sudais? Wa ya ce muke yana son ki? Ke ga wani roƙon Allah ne wanda bai kamata ki irin shi ba. Ki roƙi Allah, Allah ya hada ki da alkhairi. Abu na 13 ko na 12, haka ne, na 13, ƙasƙantar da kai da ɗaukan kai ba kowa ba gaban Allah. Allah shi a kowa. Ki ɗauki kanki ba kowa ba gaban Allah. Abu na 14, Yawan ayyukan alkhairi suna sa Allah ya anshi addu'ar bawa. Abu na 15, in ke san akwai wanda ki zalunta, maida mai kayan shi. Raddul mazalim, maida mai kaya ne. Wanda ki zalunta, maida mai kaya ne, roƙe ya yafe maki. Abu na 16, addu'a so uku. In kin roƙa ɗaya, ki maimaita, ki sake maimaitawa. Manzon Allah duk sanda zai yi addu'a, mahi yawanci yakan maimaita har so uku, sallallahu alaihi wasallam. Abu na 17, ana son mai addu'a ya kalli gabas. Lokacin da za ki yi addu'a, ki kalli gabas. Abu na 18, ana so ki ɗaga hannu lokacin addu'a, ki ɗaga hannu kamar wanda ya tallabe kwano, haka ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, Ubangijinka mai kunya ne, Ubangijinka mai tausayi ne, Ubangijinka mai jinƙai ne, yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannu bai anshi addu'ar bawa ba. Abu na 19, malamai suka ce ana so ki yi alwala lokacin da ki samu dama kafin ki fara addu'a. Abu na 20, ba a so mutum ya yi ta'addanci cikin addu'a, ya wuce gona da iri. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, ko Allah baya son masu ta'addanci. Kar ka yi ta'addanci, Allah ya kashe wane ko Allah ya sauko masu wane bala'i, wannan ta'addanci ne a cikin addu'a. Abu na 21, mutum ya fara addu'a da kansa, ya fara roƙa ma kansa, sannan ya roƙa ma wani. Abu na 22, mutum ya yi tawassuli da ayyukan alkhairi da ya aikata, ka yi sadaka ko ka yi karatun Ƙur'ani ko ka yi nafila, sannan ka fara addu'a. Abu na 23, ka kusanci Allah madaukakin sarki kafin ka fara addu'a, ka yi nafila, ka fara nafila tukuna kafin ka fara addu'a. Abu na 24, ka kasance abincinka da abin shanka gaba ɗai halali kake ci, ba haramun ba, wanda mun riga mun faɗe su ɗazu. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Abu na 25, kada mutum ya yi addu'a cewa Allah ya raba zumunci tsakanin shi da wani, wannan shi ma yana sa addu'o'in baya su rushe. Abu na 26, mutum ya yi addu'a ga 'yan uwansa musulmi. Kada ka roƙa wa kanka kai kaɗai, in ka gama roƙa ma waɗansu, waɗansu na nan cikin buƙata, kuma in Allah ya karɓi addu'a ka gare su sai su warke cikin matsalarsu. Ina fata mun gane wannan. Abu na 27, ana so mutum ya yi addu'a ga babban abu da ƙarami, komi kankanta abu, hatta da takalminka in ya tsinke, ka ce Allah ka bani kuɗin gyara shi. Takalma, me yake faruwa ne? Ina fata mun gane wannan. Hatta da takalminka in ya tsinke, ka roƙi Allah ya baka abin gyara shi. Takalma, kina da kuɗi naira miliyan 30 a cikin akawun ɗinki, takalmin ki ya tsinke, kina tafiya, ki ce Allah ba ni kuɗin gyaran takalmin nan. In ke faɗi ƙwarai, wani ya ji, wani zai ce inna lillahi wa inna, amma dai wancan baki da godiya Allah. Ba shi ba ne wannan, sunna ce ta manzon Allah. Abu na 28, ka yi umarni da alkhairi, ka yi hani ga mugun aiki, yana daga cikin ladubban addu'a. Abin da ka gani da ɓanna, ka yi nasiha. Yin nasiha yana sa Allah ya karɓi addu'arka. Abu na 29, nisantan dukkanin wani saɓon Allah da ka san Allah baya so. In ka nisance shi, Allah zai karɓi addu'arka. Jama'a, waɗannan su ne abubuwa 29 da ake buƙata mutum ya kiyaye lokacin addu'a. Godiya da daɗin da nake ji shine Allah ya saka wa Alhaji Sanusi da alkhairi, Allah ya biya shi. Wannan karatun da muke yi gaba ɗaya, ana nan ana recording ɗin shi, ana sake shi online. Yanzu duk inda kake a duniya, ko America, kana kallon mu muna karatun. Ana ɗaukan shi ne online, wato ana ɗaukan shi ne Facebook video live, duk duniya tana iya ganin shi. Sannan kuma wannan wayar babba ce, tana naɗe karatun, tana ajiye shi a cikin wayar. Sannan za a kai shi a cire, a yi audio ɗin shi, a yi video ɗin shi, kuma a fitar. Kenan in kana buƙata sai ka je wajen shi, in ka kasa ganewa sai ka je a sa ma a momiri, sai ka zo ka saurara. Allah ya saka mai da alkhairi. Saboda haka ina fata kun ji ladubban addu'a, kuma ina fata kun ji lokutan addu'a, kuma ina fata kun ji yadda annabawa suka yi. Akwai mutane da Allah ya ware yana ansan addu'arsu. Daga ciki akwai uwa. Uwa mace idan ta wa ɗiyarta addu'a, wallahi kamar yankan yuƙa ne. Haka nan uba namiji ya wa ɗiyarsa ko ɗansa addu'a, wallahi kamar yankan yuƙa ne, haka manzon Allah ya faɗa. Akwai wurare da in ka je ka yi addu'a, Allah na karɓa. Daga cikin wuraren da Allah ke karɓan addu'a, in ka je Makka, dutsen Arafa, Allah yana karɓan addu'a in kana wajen. Kana wajen ɗakin Ka'aba, Allah na karɓan addu'a. In ka je wurin Zamzam, rijiyar Zamzam, ka sha ruwa, ka yi addu'a, Allah na karɓa. Kun ga wannan sai ka je Makka. To in baka je Makka ba fa? Don haka daga cikin abin da nake baku shawara, Idan kina da matsala, kina da damuwa, kina ce da addu'a kuma ki bi ka'idodi. Bayan ke bi ka'idodin kuma ki gaya wa babanki da mahaifiya su taya ki addu'a. Allah madaukakin sarki ya mana gafara. Abinda muka ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu, Allah ya yafe mana. Sai kuma gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu dora daga inda muka kwana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.